Wato a cikin wannan bidiyon ko, Firaministan ƙasar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya burge ni, ya sa na ji ina son shi, ina ƙaunarsa. Domin kuwa kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon, Firaministan ne ya je raka mahajjatan bana domin su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Bayan da ya tsaya jirgin su ya tashi, ya ji daɗi a ransa har sai da ya yi sujudul shukur. Wannan abun ba ƙaramin burge ni ba, domin kuwa ba kowane shugaba ba ne ko kuma ba a kowace ƙasa ba ne ake ganin irin haka. Idan kuka tuna fa, kamar yadda ya yi sujudul shukur, hakan na nufin cewa mahajjatan ma da suka tashi ya fi su jin daɗi da tashinsu. Tabbas wannan shine alamun shugabanci na gari, kuma da wannan nake so in yi amfani da wannan damar, don Allah 'yan Nijar ku fara kiraye-kiraye tun yanzu da shi Firaministan ya tsaya takarar shugaban ƙasa a Nijar, domin ayyukan da CNSP ta ɗauko a ƙarasa da shi. Wallahi wannan shugaba ne na gari wanda ba zan iya faɗa ba da bakina, amma akwai alamun shugabanci na gari a tattare da Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine, saboda tun farkon kafa wannan gwamnati ta CNSP an ga yacce yake shige da fice. Kuma tun farkon kafa wannan gwamnati ta CNSP baya ƙasar nan, amma saboda hazaƙar shi da ƙwazonsa gwamnatin CNSP ta kirawo shi ta bashi Prime Minister a ƙasar. Kuma tun da ya hau Prime Minister bai huta ba, kullum yau yana wannan ƙasar, gobe yana waccan ƙasar, jibi yana taro da 'yan kasuwa, gata yana taro da 'yan ƙasa domin ya ji ta ina ya kamata a haɗa hannu da hannu wajen ciyar da Nijar gaba. Ni dai ba ɗan Nijar ba ne, amma ina bibiyar abubuwan da suka shafi Nijar. Gaskiya a Nijar babu mutumin da ya